Shugabannin magana ta gaskiya ba sa yin abin da ya kamata, ba sa taimakawa 'yan jam'iyya. Duk abin da kaga muna yi a program da kaga muna yi, da kuɗin mu muke. Ya kamata a ce ba za mu dinga zuwa muna ta yin abu ba outcome ba. Me outcome? Su ma ya kamata su dinga sauraron al'umma. Idan aka yi maka haihuwa, ba lalle ne wani saurare ka ba. Idan buki za ka yi, ba za a saurare ka yi. Mutuwa in amma nadiran kana da mai gidanka shine zai zo ya taimake ko izo ko wani abu mai kama da haka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi.
A karo na biyu na zo in ƙara gaya wa jagororinmu gaskiya. Ina tabbatar musu da cewa muna tare da su akan tsarin da suka ɗora mu akai na mutuntaka da daraja da girmamawa da yin abin da ya kamata da tsayawa akan manufa ta gaskiya. Wallahi ni dai ina tabbatar maka, Malam Abubakar, jagora na, shugabana wanda nake siyasa domin sa, His Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wannan abin ya dasa na kanta, kuma na raina na gode Allah tsawon shekara 12 da nake tare da shi. Wannan abin na yadda ita ce manufa, ita ce alkhairi, ita ce da daraja. Kuma kamar yadda kullum nake faɗa, alhamdulillah, wannan tsarin da muke kai na siyasa ba shi kaɗai muka ɗauka, muna da sana'a. Na faɗa na ce ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa ta kantin kwari. Duk abin da ya zo a siyasa a yanzu, abin da muke nema jam'iyyar APC a haɗa kai, shugabanninmu su haɗa kai mu nasara a jam'iyyar APC a jihar Kano. Da girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, kowa ya san bakin gwargwadon ƙoƙarinsa, yana ƙoƙarin haɗa kan ƙasa da ganin cewar ya hidimtawa arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. To amma wannan bawan Allah Kwankwaso, maganganun da ya faɗa sun ɓata wa 'yan jihar Kano rai, sun ɓata wa 'yan ƙasa rai. Amma wannan magana bai ta kawo ni ba tukuna. Amma dai muhimmiyar magana ita ce ya zama wajibi shugabanninmu su kula waɗanda suke hidima a jam'iyyar APC, musamman a jihar Kano. Malam Abubakar, shugabannin magana ta gaskiya ba sa yin abin da ya kamata, ba sa taimakawa 'yan jam'iyya. Duk abin da kaga muna yi a program da kaga muna yi, da kuɗin mu muke. Ya kamata a ce ba za mu dinga zuwa muna ta yin abu ba outcome ba. Me outcome? Su ma ya kamata su dinga sauraron al'umma. Idan aka yi maka haihuwa, ba lalle ne wani saurare ka ba. Idan buki za ka yi, ba za a saurare ka yi. Mutuwa in amma nadiran kana da mai gidanka shine zai zo ya taimake ko izo ko wani abu mai kama da haka. Ya ilahi, wace irin rayuwa ke sai ka ce ba garin musulunci ba.
To ba a sallame ku ba a lokacin ana gwamnati?
Alhaji, ka daina magana an sallame mu. Ba magana ce sallama, ita sai ba siyasa continuity. Yanzu ba program muke yi ba, kuɗin ake biya mana mu je mu yi. Da kuɗin mu muke zuwa mu kare jam'iyyar, soyayyar mu jam'iyyar. Allah ya sani jam'iyyar muke so ko muke tallatawa, muke kare mutunci. Akwai abubuwan da da yawa ya zama dole shugabannin jam'iyya su gyara da jagorori, musamman in ka ɗauki abin da yake faruwa a Tarauni. Hafiz Kawu Tarauni kowa ya san ya ɗaya daga cikin 'yan majalisar da zaka gode masa, ka sara masa a aiki a jihar Kano lokacin yana ɗan majalisar tarayya tenuwar baya. Amma an wayi gari ya yi titi, ya yi masallaci, ya yi asibiti, ya gina makarantu, ya gina ajujuwa, ya ba mutane jari, ya yi duk abin da zai iya wajen ganin cewa ya inganta ƙaramar hukumar Tarauni. Jam'iyyar APC mun yi alfahari da shi, mun gode masa, mun yaba masa, mun ji tutiya da shi, mun dinga tallansa da irin abin alkhairin da yake yi. Sai da ya sauka, kaddara ta kaddara an zo an yi zaɓe, ya faɗi, kuma sannan ya zuwa yanzu a fito da wani ɗan takara wai Ja'oji. Dan Allah, wannan adalci ne? An wasu 'yan ƙaramar hukumar Taraunin adalci saboda Allah?
Ambasada Mansur, wai kai a wace ƙaramar hukuma kake ne?
Ni mutumin jihar Kano ne. Inda ka ce ma yaron da Nasiru Yusuf Gawuna ya magana ta ƙare. Mai girma His Excellency da Nasiru Yusuf Gawuna, local government 44 yana da magoya baya. Da haka dole duk inda gyara, ni fa zuwa ne a gyara jam'iyyar APC.
To amma matsalar Hafizu Kawu Tarauni ai magana ce ta ƙaramar hukumar Tarauni, kai kuma ba ɗan ƙaramar hukumar Tarauni ba ne.
A to baka son a gyara, Alhaji, mu so muke a taimaka wa kowa. Zan zo gabar da zaka gane wannan, amma ka bannin yadda sako na. Babban abin da ya bata mare, zaka ji mutanen Nasiru M Ja'oji suna fatattaka ta shiga ta inda suka shiga ba sanan suke fita ba akan mai girma Hafiz Kautar. Wannan ba daidai ba ne, ba tarbiyyar jam'iyyar APC bace. Akwai Dr. Abdullahi Umar Ganduje, uban mu, jagoran mu, akwai His Excellency Nasiru Yusuf Gawuna, akwai Commander Murtala Sule Garo, akwai ɗan sarki jikan sarki da sauran jagorori irin su Baffa Baɗin a gundu masu muhimmanci. Amma ku bar wannan tsarin yana tafiya a haka, ba daidai ba ne ba.
Ya kamata Hafizu Kawu Tarauni ya yi aikin Allah, ya hidimta, a kalli girman Allah, damarsa ce ya kuma dawo ya maimaita ya ɗora aikin alkhairin nan. Domin su kasan 'yan Tarauni ba su da bakin magana sai abin da jam'iyya ta ci. To jam'iyyar APC akwai mutanen da ya kamata automatic ticket za a ba su wallahi, irin su Hafizu Kawu Taraunin nan. Shi Nasiru M Ja'oji mutumin Allah ne, mai mutunci, mai karamci, mai daraja, yana da alheri, ya ci gaba da alheri. Kawo shi aka ko kuma fito da shi aka ba shi kayan aiki ya taimaka jama'a, kuma yana yi, kuma ina gode masa, ina yaba masa. Duk wanda gani a jikin Nasiru M Ja'oji dan binni ne, kayan aiki yake karɓa kuma ci gaba da karɓa. Kuma na ga yanzu gama na ga 'yan taronin ma.
Yanzu fa kake korafin cewa iyayen gidanku na jam'iyyar APC ba sa iya sakin kayan aiki, ga wannan ya zo yana bayarwa kuma yana buƙatar mutane, yana buƙatar ƙuri'ar mutane, kana cewa a karɓi kuɗin sa.
Daina magana ƙuri'a, ni so nake na gaya ma Nasiru M Ja'oji ba takara yake yi ba. Nasiru M Ja'oji kayan aiki ya fito da su yana taimakawa. To banda shi ga wani wanda yake taimakon Ai sai Babba Dan Agundi, ai Babba Dan Agundi yake taimako shi irin su Alhaji Inu Dan Zakiru ma suka ba shawara, aka zo aka haɗa ana bada gudunmawa.
siyasa.
Alhaji so muke a gyara. Idan gaskiya kake so, Nasir M Ja'oji tunda ba takara zai ba, magana ta gaskiya, magana 'yan taro na gaskiya, ba takara yake yi ba.
Me yasa kace
Jagororinmu su yadda su gaya wa Nasir M Ja'oji, dama lokacin gama 44 alkhairin sa Nasir M Ja'oji yake yi, ai tsaya iya alkhairin da yake yi. Domin me? Domin shi wannan ɗan takarar na jam'iyyar APC ko na jihar Kano ko na karamar kuma Tarauni, kuma dan majalisa na baya, dan majalisa gobe da yardar Allah, Hafizu Kawu, a bashi ya ci gaba da aikin Allah. Yana da manufa mai kyau, yana da blueprint, yana da tsari, ya ci gaba da abin da yake, matashi ne. Amma ina so in gaya ma cewa jam'iyyar APC babban damuwar mu ita ce guda ɗaya, masu taimakon namu aka hana kayan aiki, ba su da mukami. In ka ɗauki mai girma kwamanda a gida, kwamanda da kwamanda Murtala Sule Garo, ya kamata yana da mukami a hannunsa, ba ya da mukami. Wannan ya zami nasara a nan gurin. Abinda mai girma kwamanda Murtala Sule Garo yake, duk jam'iyyar APC a jihar Kano ba mai yi kaf ɗinta, wallahi ba wanda yake iya yi. Halinsa ne, ɗabi'arsa ne, ɗabi'ar gidansu ne, alkhairi. In ka ɗauko da Nasiru Gawuna, duk suna yin alkhairi, suna yin aikin Allah. Amma yanzu kayan aiki ba mukami. Yanzu mukamin na hannun da Nasiru Gawuna, kai banda rashin adalci irin na jagororinmu daga sama. Yanzu da Nasiru Gawuna yi takarar gwamna, gwamna fa da shi da kwamanda Murtala Sule Garo, a kawo ƙuri'a 900,000, a zo a ce an zo an faɗi zaɓe. Aka zo da aka faɗi zaɓe, maimakon a ce an ba su mukamin minista, wanda duk duniya haka ake, duk Najeriya haka ake yin, shugaban ƙasa ya zo haka ake a siyasance, a ba wa mai takarar gwamna mukamin minista ko da sauran babban mukami domin ya riƙe jama'arsa. Sai muka ji an ba mu Nasiru Gawuna wai biyu ke, me za a biyu ko ni kaban biyu ke zan gudun ba.
Ana yi da kai yafi ba a yi da kai.
Alhaji ba daidai bane ba, ba wani magana ne da kai ba da kai, ai abin da ya kama domin a riƙe mu duk fa Najeriya babu gari irin Kano. Nan muke da injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso yana mana barazana, ya zo yana mana homa. Alhaji yana iya mutanen sun zo ana suna da gwamnati a hannunsu, duk da ba taimakon jama'a suke ba. Ka ga Abbas Abdullahi daidai nan suna ta ƙoƙari, ba a taimake shi ba. Na ga ma Abbas kai haƙuri, ba abin da Kwankwaso ya suna wallahi ba su taimake ka ba.
Wai ka manta ne an ba mai gidan naka bankin bada lamuni?
Alhaji bankin bada lamuni duk ba buge bane. Alhaji ka bashi kujera mai daraja, mai kyau, mai maiko, ka bashi minista babba, ko ministan tarayya Abuja ko ministan jin kanna, duk zai ji kanmu. Alhaji ka tura shi wannan bankin lamunin, kuɗin a ciki akwai kuɗi a ciki. Alhaji in ana son gaskiya, wannan shine magana ta gaskiya. Ka nemi komanda Murtala Sule Garo ka bashi minista, ka nemi duk fa a ƙara. Bana goyon bayan a ƙwace daga hannun wani. Ata a ban masa mukamin sai ya ci gaba da aikin Allah. Ita Mariya Bunkure a ban mata mukamin ci gaba da aikin Allah. Kano nan ne aka bada ƙuri'a, duk Najeriya ba ƙuri'a irin Kano. Da aka babban abin da muke kira shine a taimaki jagorinmu, a ba su mukami. Idan ba komanda Murtala Sule Garo ba a mana daidai ba, idan ba AA Zaura mukami ba a mana daidai ba, a kyauta mana ba. Kuma ina tabbatar maka sai an ji mu, dan babu dalili Buba bayin su bane ba.
Shi yasa ake so Kwankwaso ya shigo ya gyara muku.
Eh, Kwankwaso mai wannan Kwankwaso kana neman mutane masu daraja, masu muhimmanci, wanda suka san me suke, wanda suke da darajar da abin nan. Wannan magana da ya faɗa ai kuskure ne, ba daidai bace ba. Alhaji yana faɗan wasu ba su da daraja, billahi alladhi la ilaha illa huwa, babba gare shi. Idan za ka yi magana ka faɗa abin da zai haɗa kan al'umma. Wannan kalmar da ya faɗa ba daidai bace ba.
Wai babu matsalar ne ko yaya?
Cewa yayi ana fifita arewaci kudancin Najeriya akan arewaci. Kaga wannan haɗin husuma ne. Babba baya yin irin wannan. Kokari za ka yi ka haɗa kan al'umma, domin wannan kalmar da ya faɗa ita zama fitina. Su ƴan kudu su ce ai kaza, mu nan ai shi babba baya yi, gare ya bar yara su yi adawa a magar abin da za a faɗa. Amma ka zo ka dinga barin zance kana ba wannan To in ba mu da gyaran kayansa ba, abin da zai gyara me yawa mutane shi dama wace ice bai samu ba, me ya kawo Kano tun da ya bar gwamnan jihar Kano ko bulo bai saka mana a jihar Kano ba.
daga gyara kayanka. Ka dinga magana jagororin naku su Barau su
Yawwa, to kaga jagorori masu martaba da suke yin aikin Allah, kaga mai girma Sanata Barau Jibrin yana yin aiki ko jihar Kano wallahi ko gwamnatin jihar Kano bata kai Sanata Barau Jibrin aiki ba. Da haka mu abin da muke so a jihar Kano a samu shugabanni masu muhimmanci waɗanda za su zo su abin da za a jam'iyyar AP ta haɗa kai Amma a ƙaramar hukumar Tarauni ya zama dole shugabanninmu, Kwamanda Murtala Sule Garo da Nasiru Yusuf Gawuna, mai girma jagora da Abdullahi Umar Ganduje, da duk wanda yake da faɗa a ɗan sarki jikan sarki, a haɗa kai a zo Tarauni. Mu fa tsayin takarkarin da muke so mu tsayar su ne waɗanda za su iya cin zaɓe, waɗanda za su kawo result, waɗanda za mu yi alfahari da su, mu ce waɗannan shugabannin da muka zaɓa za su yi aikin Allah. Duk inda ka ji a ce wane yayi kaza, wane yayi kaza, ba za mu yi wa mutane irin abin da Kwankwasiya suka yi ba. Sun kawo kuskola waɗanda ba su iya aiki ba, ba su iya komai a majalisa ba, ba su iya komai a gidansu ba, marowata waɗanda ba su iya aikin Allah ba. Amma ya zama dole jam'iyyar APC a fito da 'yan takara masu nagarta, kuma a taimaka wa dukkanin wanda yake jam'iyyar APC. Ma dama ba za a taimaka wa 'yan jam'iyyar APC ba, na rantsi da Allah Annabi Muhammadu, mu ma sai mun nuna samu, sai mun zo da tamu kalar.